قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka wanda muke yin bayani daidai gwargwadon iyawanmu akan abin da ya shafi Alƙur'ani da ƙira'o'insa, ma'ana bambanci da yake tsakanin ƙira'o'in Alƙur'ani, wanda a yau ma muna cikin suratu Ali Imran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل إن الأمر كله لله، قل إن الأمر كله لله. A nan wajen akwai ƙira'o'i guda biyu. Ƙira'a ta farko قل إن الأمر كله لله, kamar yadda na karanta, kuma kamar yadda yake ita ce riwayar ko kuma ƙira'ar Hafs an Asim. Sannan kuma Abu Amr al-Basri da shi da Yaqub al-Hadrami sun karanta قل إن الأمر كله لله. Kulluhu, lamun ɗin nan aka yi mata dhamma, kullu, amma ƙira'ar farko kulla. Saboda haka Imamu Shatibi yana cewa qul kulluhu lillahi birraf'i hamidan wa qul kullahu lillahi birraf'i hamidan. Ma'ana kalmar kullu, kullahu, qul innal amra kullahu birraf'i hamidan, ya ce hamidan mai ramzin hamidan, wanda shine Abu Amr al-Basri ya karanta shi da rafa'a kulluhu. Ina ƙira'ar kuma Yaqub al-Hadrami a durra bai ambace ta ba, saboda haka yayi muwafaqa da asalinsa, wanda daman asalinsa shine Abu Amr al-Basri. Dan haka dai wannan ya tabbata Abu Amr al-Basri da Yaqub al-Hadrami sun karanta qul innal amra kulluhu lillah. Menene bambanci tsakanin waɗannan ƙira'o'i guda biyu? Wayanda suka karanta qul innal amra kullahu lillah, kamar ƙira'ar jumhur kenan, ma'ana Asim da Warsh, Qalun da sauransu, da suka karanta qul innal amra kullahu lillah, a nan abin da yake nufi shine kulla a nan taukidi ne, ma'ana ƙarfafa cewar al'amari na Allah ne. Kamar ka ce mutanen 'yan Kaba sun zo su duka, ko mutanen Kano sun zo su duka. Da ka ce mutanen Kano sun zo, ba za a iya fahimtar wa'anne ne suka zo ba a mutanen Kano, sai ka ce su duka, ma'ana gaba ɗayan mutanen Kano kenan. Wannan taukidi kenan. Saboda haka qul innal amra kullahu lillah, wayanda suka karanta qul innal amra kullahu lillah, cewa ayoyin da jerin gwanan ayoyin da suka yi bayani akan nasara da jefa tsoro a zukatan abokan gaba, gaban addinin musulunci, wannan al'amarin dukkansa, wato dukkan wannan al'amarin lillah, na Allah ne. To amma ƙira'a ta biyu kuma, wato ƙira'ar Abu Amr al-Basri da Yaqub al-Hadrami, da ya ce qul innal amra kulluhu lillah, a nan wajen akwai mubtada da khabar ne. Qul innal amra kulluhu lillah, kullu a nan takadirinsa shine al'amru kulluhu lillah, al'amru kulluhu lillah. Saboda haka lillah shine khabar, al'amru kulluhu shine mubtada. Dan haka dai a wannan ƙira'ar ta Abu Amr al-Basri tana nuna cewar da shi da Yaqub al-Hadrami shine wato al'amari duka fa na Allah ne, dukkan wani al'amari na Allah ne. Duk wani abu da aka zo aka faɗa a jerin gwanon wa'annan ayoyi, to ka gane cewar wannan al'amarin na Allah subhanahu wata'ala, ba na wani ba ne. Amma inda suka karanta qul innal amra kullahu lillah, wannan taukidi ne na cewa al'amarin dukkanin al'amari. Amma al'amru kulluhu lillah, wannan yana nuna ƙira'ar Abu Amr al-Basri qul innal amra kulluhu, kamar al'amru kulluhu lillah, kamar an gama magana ne sai aka ce ai dukkan ma al'amarin nan na Allah ne, shi kadai shine yake mallakarsa, ba wani Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dan haka dai kira'o'in guda biyu babu cin karo, ko da ma'anar ta yi kama da juna. To daman wani lokacin ƙira'a in ta zo tana ƙarfafar wata ƙira'an ne ta ɓangaren ƙara mata zaƙin, wato ainihin zaƙi a kunnen mai sauraro, ya fahimci cewar wannan saƙon daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Akwai nau'i na birgewa, tunda daman shi wannan Alƙur'ani balaraban littafi ne, ma'ana littafi ne na yaren Larabci. Don haka wani lokacin yana zuwa da sigogi daban-daban waɗanda Larabawa suke yin ainihin maganar su. Wannan dai shine a taƙaice abin da na faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda ne kuskure daga shi ɗan ne, Allah maɗaukakin sarki ya yafe min kuskure na.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.